Muka ɗauki M muka sa A, kamar Hausa muna da ma, sannan a Turanci ma muka ɗauki M muka sa A muka ƙara D, mun samu mad. Ko da kalmar Hausa ne, haka za mu karanta. Amma daga lokacin da muka samu E a gaban D, to nan kuma ta bambanta. Inda Hausa ne za mu ce made, amma a Turanci sai dai mu ce made, made. Muka ɗauki A muka sa kafin B, mun samu ab. Muka ɗauki A muka sa kafin C, mun samu ak. Ga wannan ab ɗin da muka faɗa dai shine a wannan gaɓar. An gane? Absent. An gane? Haka da za mu ce MAD, mad, amma muka duba wannan kalmar MAY, may, ba za a ce a ba kamar yadda muka furta wancan kalmar, sai dai a ce may. Mafi yawan kalmomin Turanci da suke zuwa da A a gaban G, wannan G ɗin ba a G yake ba, a G yake. Haka C, mafi yawan C ɗin da suke zuwa da A a Turanci, wannan C ɗin ba a C take ba, a K take. An fahimta? Although akwai kalmomi irin su facade, amma dai wannan kalmar ma ni iya ita kaɗai na sani kalmar da take da wannan salon. An fahimta? Kalmomin da suke zuwa da IE a Turanci kamar irin wannan, su kuma salon furucinsu haka yake fita: lie, die, pie. Daidai suke da irin kalmomi masu Y haka wanda kawai ake samun baƙi da Y, misali kamar buy, my, bye. Faɗa wannan su ne haruffan Turanci, ga su daga ciki kuma wannan su ne wasulla. Muna gabatar muku da class, ajinmu na koyon Turanci. Muna da ajujuwa guda biyu wanda za mu fara ta online, ta WhatsApp ne za mu riƙa yin karatun, shi ma dai da salo irin na bidiyo. Da ranar karatun in ta zama muke mu shirya bidiyo na karatun da za mu yi, idan lokaci ya yi shi muke tura. Sannan washe gari kuma mukan sa kowa ya samu littafi da biro ya zauna a nitse ya karanta, yanda dai zai zama an tafi da abin karatu da rubutu. Shi dabarar hakan shi ne, duk sanda ka zo ka ce za ka zauna ka rubuta, za ka riƙa kallo na tsanaki ne a natse, sai ka tsayar za ka rubuta, ka sake, ka ƙara tsayarwa ka rubuta. An fahimta? Ajujuwa ne guda biyu za mu fara. Muna da ajin koyon Turanci daga matakin farko, daga karatu da rubutu, ya ake furta kalmomin Turanci. Muna yin karatu sau uku a kowane sati, ranar Lahadi da Laraba da kuma Juma'a. Sannan muna da ajin koyon grammar tun daga farko na ya ake haɗawa. Idan ka zo ka ce wanda ba a haifa jiya ba ya mutu gobe, unborn tomorrow died yesterday, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ko kuma idan misali da za mu ga mutum yana yin aiki da ƙafar shi yana cin abinci a madadin ya aiki da hannun shi, kuma yana da hannun lafiya lau, wannan ba daidai ba ne. To ita grammar ita take taimakawa ka san ya za ka sa kowace magana yanda ya dace. An fahimta? To wannan su ne ajujuwan mu guda biyu. Za mu fara in Allah ya yarda daga nan zuwa sati 2. Wanda yake da ra'ayi, yake da sha'awa, ga numban waya 09011570863, 09011570863. Sai na ji ku. Wannan su ne haruffan Turanci: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Wannan gaba ɗayansu su ne haruffan Turanci. Daga ciki akwai wasulla guda biyar, a wasu lokutan akan samu Y, amma wannan guda biyar ɗin kawai su ne. Mu sa ga shi A, sai E, sai I, sai O, sai U. Wannan su ne wasulla A, E, I, O, U. Wannan su ne wasullan da muke da shi. Misali yanzu da za mu biyo, in muka ɗauki A muka sa kafin B, mun samu ab. In muka ɗauki A muka sa kafin C, mun samu ak. Muka ɗauki A muka sa kafin D, mun samu ad. Muka ɗauki A muka sa kafin F, mun samu af. Muka ɗauki A muka sa kafin G, mun samu ag. Muka ɗauki A muka sa kafin H, mun samu ah. Muka ɗauki A muka sa kafin I, mun samu ai. Muka ɗauki A muka sa kafin J, mun samu aj. Muka ɗauki A muka sa kafin K, mun ɗauki ak. Haka za mu bi su. Kamar yadda na faɗa, wannan su ne haruffan Turanci, ga su daga ciki kuma wannan su ne wasulla. An gane? Yanzu kamar wannan da muka yi maganan ab, In muka ɗauki ab, kamar misali mu ɗauko wannan kalmar absent, in muka ga wannan ab ɗin da muka faɗa dai shine a wannan gaɓar, an gane? Absent, an gane? Haka da za mu sa mu ɗauki wannan ab ɗin dai mu sa da normal, za mu samu wata kalmar Turanci mai suna abnormal. To akwai kalmomi irin su as, akwai irin su at, su wannan dama su kaɗai ɗinsu yanda suke haka kalmomi ne masu zaman kansu. An fahimta? Misali, sannan akwai wasu abubuwan, shi wasali shine yake shiga cikin kalma ya samar da sauti komai girman shi kuma komai tsayin shi a cikin magana. Misali, kamar yanzu da za mu ɗauki nan, muka ɗauki M muka sa A, kamar Hausa muna da ma, sannan a Turanci ma muka ɗauki M muka sa A muka ƙara D, mun samu mad. Ko da kalmar Hausa ne haka za mu karanta. Amma daga lokacin da muka samu E a gaban D, to nan kuma ta bambanta. Inda Hausa ne za mu ce made, amma a Turanci sai dai mu ce made, made. Haka misali da za mu ɗauki wannan kalmar hat, H A T, hat, ko a Hausa ne haka za mu karanta. Amma daga lokacin da muka samu E a gaban T ɗin, shikenan ta koma hate. An fahimta? To akwai irin wannan salon a Turanci. Sannan misali akwai kalmomi irin wanda suke zuwa da MAY, kamar misali wannan kalmar mun ce MAD, mad, amma muka duba wannan kalmar MAY, may, ba za a ce a ba kamar yadda muka furta wancan kalmar, sai dai a ce may. An gane? To su ma irinsu haka suke, day, way, say. An fahimta? To sannan kuma in muka zo muka ce muka ɗauki G, duk sanda muka ga A a gaban G, zai mafi yawan kalmomin Turanci da suke zuwa da A a gaban G, wannan G ɗin ba a G yake ba, a G yake. Haka C, mafi yawan C ɗin da suke zuwa da A a Turanci, wannan C ɗin ba a C take ba, a K take. An fahimta? Although akwai kalmomi irin su facade, amma dai wannan kalmar ma ni iya ita kaɗai na sani kalmar da take da wannan salon. An fahimta? Sannan idan muka zo muka ɗauki kalmomi masu inda ake samun I da A, misali kamar irin wannan kalmar diary, diary, diary. Diary ba za a ce diary ba, sai dai a ce diary, ita kuma haka take. Kamar wannan kalmar dialect, dialect, ba za a ce dialect ba. An gane? Haka kuma akwai wannan kalmar ita kuma denial, nile ita ma. Amma kuma in aka zo nan gurin kuma sai a yi mamaki a ji social, shial. To ita dama C mai I da A mafi yawanta a Turanci a shi take fita, social. Sannan kalmomin da suke zuwa da IE a Turanci kamar irin wannan, su kuma salon furucinsu haka yake fita: lie, die, pie. Daidai suke da irin kalmomi masu Y haka wanda kawai ake samun baƙi da Y, misali kamar buy, my, buy. An fahimta? To su kuma irin salon furucin da suke fita da shi kenan. An gane? Haka idan muka zo za mu yi magana akan misali kalmomin da suke fita da irin wanda suke fita da misali wannan kalmomin, su kuma irin wannan salon furucin da suke fita da shi kenan. Misali a ce code, mode. Muka duba za mode, za mu ga mo sai de ne. An fahimta? Haka in muka duba mo, za mu ga mo sai re. To su kuma masu irin wannan salon furucin a haka suke tafiya, shi yasa muka samu kalman code, mode, mo. An fahimta? To an gane? To Turanci yana da sarƙaƙiya. Domin warware wannan sarƙaƙiyan shi yasa muka ware aji na musamman da za mu koyi ya ake karanta Turanci, ya ake furtawa, sannan ya ake rubutawa. Mafi muhimmanci, har yau ina ƙara maimaitawa, a matakin koyon Turanci, mataki na farko ka iya karatu da rubutu. Daga lokacin da ka iya, duk sanda ka hau online za ka samu masu koyar da Turanci da yawa. Duk inda ka sanda ka buɗe datan wayanka za ka ga labarai, saƙonni suna ta shigowa. Kowanne in ka duba za ka ga Turanci ne. Idan za ka iya karantawa za ka karanta, za ka furta ta, za ka tambayi wani ya faɗa maka, amma ba za ka iya ba, karantawa ma za ta maka wahala, bare ka furta, bare ka iya ɗaukanta ka je ka samu wani ka tambaye shi. An fahimta? To shi yasa wannan class ɗin zai matuƙar taimakawa. Haka ga masu grammar, idan ka zo ka ce he have, wannan kuskure ne, sai dai ka ce he has, saboda have plural take tafiya da shi, has ce take tafiya da singular, shi kuma mutum ɗaya ne. An fahimta? Sannan have ɗin nan za ka yi aiki da ita ne a matsayin mallaka. Me? Yana da mota zai zama he has a car, yana da mota. Idan ba shi da shi, ba shi da mota fa, he zama, to a nan gurin kuma ba za ka ce he has no ba, sai dai ka ce he Doesn't have a car, ba shi da mota. To domin warware wannan sarƙaƙin, shi yasa ajinmu na grammar yana da muhimmanci a shige shi. In Allah ya yarda za mu tattauna akan abubuwa da yawa. Kar ka zo ka riƙa cewa wanda ba a haifa yau ba ya mutu gobe, ko kuma wanda ba a haifa jiya ba ya fara rarrafe. Ta yaya? Ah, shi kenan dai. Sai na ji ku.